Tarkashi an kuma. Ba sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin tsalle-tsallen da kasuwar goma ɗan bindiga, wato Bello Turji Kacalla, ya shiga a sansanin nasa. Inda dai a halin da ake ciki dai Bello Turji Kacallan yake neman a zo a yi sulhu, kuma kazalika ya bayyana kan cewa tabbas za su zubar da makamansu domin kawo ƙarshen ta'addancin da ke ci gaba da addabar arewacin ƙasar ta Najeriya. Kamar yadda Zaga Zola Makama, sananne kuma kazalika ƙwararre mai harkan bincike harkan ta'addanci, kamar yadda ya sanar. Za ku ji irin yadda aka bayyana kan cewa a halin da ake ciki dai kasuwar goma ɗan bindigan da ya rasa gurin da zai sa kansa sakamakon irin ruwan bama-bamai da sojoji ke ci gaba da zazzagawa, da kuma irin wasu bayanan sirri da suka gano sansanin wasu manya-manyan kasuwar kuma 'yan bindiga. Kuma kazalika dai kasuwar goma ɗan bindigan, wato Bello Turji Kacalla, yana can shi da wasu yaransa, faɗa da kuma rashin jituwa na ci gaba da ƙara ɓarkewa tsakaninsu, yayin da dai Turjin yake nuna ya saduda, su kuma wasu daga cikin kwamandojin nasa suke nuna alambaran. Ha kuma zalika dai da kuma yadda ke ci gaba da samun rarrabuwan kawuna a cikin 'yan tada kayan bayan wadda suke daba ɗaya da kasuwar goma ɗan bindigan, wato Bello Turji Kacalla. Halin da ake ciki dai taban Bello Turji Kacalla dai yana nema dai ya mutse. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda rikici dai ya ƙara shiga tsakanin gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare da kuma sanata, wato Abdulaziz Yari, kuma kazalika tsohon gwamnan jihar, akan maganganu akan abin da ya shafi harkar tsaro da kuma ta'addanci da kuma hanyoyin da ya dace abu domin kawo ƙarshen Bello Turji. Yasa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Amma masu sauraro dai muna da yar tambaya a gare ku: shin kuna ganin ya dace da amshi tuban kasuwar goma dan bindiga Bello Turji Kacalla? Kuma kazalika shin kuna goyon baya? Kuma kazalika shin kuna farin ciki da Turji Kacalla su zubar da makamansu su daina ta'addanci, ko kuma a'a, kawai kuna goyon bayan a cigaba da barin wuta kamar yadda gwamnan jihar Zamfara ya bayyana kan cewa babu wani sulhu tsakanin su da 'yan bindiga, abinda suka sani kawai shine face a kawo ƙarshen su shine asalin sulhu? A ce yau an waye gari an kashe Bello Turji kamar yadda aka kashe Halilu Sububu, kamar yadda gwamnan jihar Zamfara ya bayyana akan cewa su sam ba su amince da tuba da kuma yin sulhu da 'yan bindiga ba. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanin rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. A dai bisa irin nasarori da dama da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suke samu, da kuma irin yadda sojojin ke ci gaba da ƙarin kwatan makamai da kuma tarwatsa wasu sansanoni na manya-manyan 'yan tada kayan baya, da kuma wallafa bidiyoyi tare da wallafa hotuna. Ha kuma zalika dai masu sauraron mu a daidai wannan lokacin muna dai mai masu baku haƙuri sakamakon ba mu cika wallafa muku bidiyoyin 'yan tada kayan baya da aka kashe ba ko kuma hotunan nasu. Amma dai duk waɗanda yake son ganin bidiyoyin ko kuma hotunan zai iya zuwa shafin TikTok a shafin Zaga Zola Makama. A nan duk dai zai samu duk wasu bidiyoyi da kuma duk wasu hotunan 'yan tada kayan baya da aka kashe, domin dai a nan YouTube ko mun saka ma cirewa suke yi. Halin da ake ciki dai kasuwar kuma dan bindigan da wato Bello Turji Kacalla, sakamakon irin nasarori da sojoji suke ci gaba da samu, da kuma irin yadda sojoji ke ci gaba da ƙara kashe kwamandojin nasa, da kuma irin yadda sojoji ke ci gaba da ƙara matsakami da kuma ƙara kai farmake-farmake a sansanin duk wasu 'yan tada kayan baya. Hakan dai ya sa Bello Turji Kacalla ya gagarin matuƙar rikicewa, inda dai ya rasa asalin gurin da zai samu ya yi tsuguno, domin dai halin da ake ciki dai duk wasu sansanin kasuwar kuma dan bindiga da kuma sansanin sa na Turjin, sojoji sun samu nasarar samun wa'annan bayanan sirrin, kuma duk sun kai ziyara wannan yankuna, amma dai an je ba tare da Turjin ba. Sakamakon Turjin da yana ci gaba ne da gudun hijira, yau ya kwana a wannan sansanin, gobe ya gudu ya koma can. A halin da ake ciki ya riga da ya shiga tsalla-tsalla, kuma ya bayyana kan cewa tabbas su fa shirye suke su zubar da makamansu, kuma kazalika a shirye suke domin runguman sulhu da gwamnatin ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma yanzu dai ana ci gaba da samun ƙananan jituwa da kuma rashin fahimtar juna tsakanin Turjin da kuma wasu 'yan bindigan, sakamakon irin yadda wasu 'yan bindigan ke ganin kamar Turjin na nema ya ba su kunya. Shi kuma Turjin ya bayyana kan cewa tabbas su sulu suke buƙata, a daina kashe mutanen da basu ba su gani ba. A halin da ake ciki dai ƙasar kuma dan bindiga dai wato Bello Turji Kacalla ya rasa inda zai je ya sa kansa, saboda yana gudun abin da zai je ya dawo, ko kuma mu ce yana gudun sakayya, domin lokaci da ya fara girban abubuwan da ya shuka. Sai dai kuma tuni da gwamnan jihar Zamfara, wato Dauda Lawal Dare, ya yi martani ga ƙasar kuma dan bindigan, wato Bello Turji Kacalla, inda dai Dauda Lawan Dare ya bayyana akan cewa duk iya gudun da Turji zai yi iya gudun sa, matuƙar in yana cikin Najeriya to fa tabbas ya kawo ƙarshen sa. Sannan duk maganan da zai akan sulhu da kuma ya zubar da makamansa da kuma neman tuba ga al'umma, Gwamnan jihar Zamfara ya bayyana kan cewa babu wata magana ta tuba ko kuma sulhu. Tuba da sulhu ɗaya ne suka sani, shine a yau a ce an waye gari Turji baya raye kamar yadda aka kashe Halilu Sububu. Don haka gwamnatin jihar Zamfara ta bayyana kan cewa Turji ya ma daina neman yafiya da kuma neman sulhu da gwamnati, domin har abada gwamnatin jihar Zamfara ba za ta taɓa yafe masa ba, kuma kazalika za a ci gaba da ƙoƙari domin ganin an kawo ƙarshen sa, kamar yadda Dauda Lawal Dare ya bayyana kan cewa sam ba za su taɓa yin sulhu da 'yan bindiga ba. Alhalin da ake ciki dai, kamar yadda Zaga Zola ya bayyana, bari dai mu lissafo muku wasu kasuwar goma 'yan bindiga mutum bakwai, kowanne dai sansanin sa. Wato da farko dai akwai Kacalla Dan Baleri, wanda sansanin sa yana Sabon Mashekiri da ke ƙauyen Batauna da ke ƙaramar hukumar Shinkafi a jihar ta Zamfara. Haka kuma zalika dai akwai Kacalla Dogo Kwaɗi, shi kuma dai wanda sansanin sa yake kusa da ƙaramar hukumar Isa. Haka zalika kuma akwai Lawali Dodo, wanda shi kuma sansanin sa yake nan a ƙauyen Filinga da ke ƙaramar hukumar Shinkafi. Haka kuma zalika dai akwai Kacalla Naguru, wanda shine dai na huɗu, wanda shi ma dai sansanin sa yana nan a ƙauyen Filinga a ƙaramar hukumar Shinkafi. Haka kuma zalika dai akwai na biyar, wato Kacalla Dan Babirki, wanda shi kuma sansanin sa yana nan a ƙauyen Fankama kusa da ƙauyen Rudunu da ke ƙaramar hukumar Maradun. Sai kuma na shida, wato Kacalla Hana Zuwa, shi kuma wanda sansaninsa yana Jajjayi, inda yake kusa da Tubali a ƙaramar hukumar Shinkafi. Haka kuma zalika dai akwai Kacalla Adamu, wanda shine dai na bakwai, inda shi kuma sansaninsa yake Maradun. Haka kuma zalika dai akwai kuma Kacalla Buzu, wato aka Sububu, wanda dai jami'an tsaro suka samu nasarar hallakawa. Haka zalika dai jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya sun bayyana kan cewa tabbas suna iya bakin ƙoƙarin su da kuma ci gaba da matsakaimi gurin tabbatar da arewacin ƙasar ta Najeriya an zauna lafiya, tare kuma da kawo ƙarshen duk wasu 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar arewacin ƙasar ta Najeriya. Haka kuma zalika dai kace na ce ya ɓarke tsakanin gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare da kuma tsohon gwamnan kuma kazalika sanata na yanzu, wato Sanata Abdulaziz Yari. Wani sabon cece kuce ya ɓarke tsakanin tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma sanata a yanzu Abdulaziz Yari da kuma gwamnan jihar mai ci a yanzu, wato Dauda Lawal Dare, kan batun matsalar tsaro a jihar. Lamarin ya samo asali ne bayan ɓullar wata sanarwa daga ɓangaren Sanata Abdulaziz Yari, inda ya kira ga gwamnan jihar Dauda Lawal Dare kan ya mayar da hankali wajen magance matsalar tsaro da ya saba cewa gadar ta yi a wajen wato tsohon gwamnan kuma kazalika ƙaramin ministan tsaro na yanzu, wato Bello Matawalle, inda dai sanatan ya ba wa Bello Muradin ya ba wa Dauda Lawal Dare shawara kan ya daina mai da hankali da kuma ya daina faɗin maganganu akan cewa gadan ta yi, kawai ya tsaya ya san yadda zai iya kare rayukan al'umma da kuma tabbatar da ingancin tsaro, ba wai ya ta wasu maganganu ba. Sai dai da alama hakan bai yi wa ɓangaren gwamnan Dauda Lawal Dare daɗi ba, inda har jam'iyyarsa ta PDP da ke mulki a jihar ta Zamfara ta ce Bello Matawalle ya kamata a ba wannan shawara, tunda dai shine ministan tsaro kuma kazalika ya taɓa shine tsohon gwamnan jihar Zamfara, sannan duk wani matsalan tsaro ya riga da ya sani, tunda lokacin da ya gwamna bai iya magance matsalan tsaron ba, yanzu kuma Allah ya sake bashi dama a matsayinsa na ƙaramin ministan tsaron ƙasar ta Najeriya, shi ya kamata a ba wannan shawara ba gwamna ba. Cikin sanarwar, Abdulaziz Yari ya gargaɗi gwamna Lawan akan ya dakata da yin kalaman da basu kamata ba kan ministan tsaron Najeriya, wato Bello Matawalle. Sanarwar tsohon gwamnan ta ce maimakon haka ya kamata gwamna mai ci ya mayar da hankali wajen ci gaban jihar Zamfara, musamman ma samar da hanyoyi da za a magance matsalar tsaro da ta jima tana addabar jihar. Cikin sanarwar, Sanatan Yari ya ce ita wannan matsala ta tsaro dukan gwamnoni da suka gabace shi, ciki har da Matawalle da shi kansa gwamna na yanzu, kowa ya fama da ita, sannan kuma dukansu sun iya bakin ƙoƙarin su wajen magance wannan matsala. Sai dai a martanin jam'iyyar mai mulki ta jihar Zamfara, wato PDP, ta ce Sanata Yari ya bar jaki ne yana bugun taki. Shugaban jam'iyyar PDP a Zamfara, Dr. Jamilu Jibo Magayaki, kamar yadda ya shaida wa gidan jarida cewa ministan tsaro ya shaida wa gidan jaridar BBC, kamar yadda Giro 24 TV ke karanto muku, ya cewa ministan tsaro Bello Matawalle ya kamata a ce an ba wannan shawara, ya kamata a ce Matawalle kamata a ba wannan shawara ba su ba. Ya ce mu abinda muka yi tsammani daga wajen Sanata Yari shine ya ƙara ƙarfafa wa gwamna mai ci gwiwa kan badaƙalar da ake zargin minista Matawalle ya aikata a lokacin da yake mulki, shin gaskiya ce ko kuma ƙarya? Bayan haka kuma mu muna zaton su tsofaffin gwamnonin Zamfara za su goya masa baya ta yadda za a haɗa ƙarfi wajen magance matsalar tsaro da kuma ciyar da jihar Zamfara gaba. To sai dai kuma jam'iyyar APC a jihar ta Zamfara ta ce gwamna Dauda Lawal Dare baya ɗaukar shawara.
Sakataren jam'iyyar ta APC Yusuf Idris ya shaida wa gidan jaridar cewa Gwamna Lawan baya son ana bai shawara. Yanzu Abdulaziz Yari shawara ɗaya ya bashi, amma ya sa sai zaginsa ake. Sannan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, Matawalle ya sha neman sa kansa zauna a nemo hanyar samar da tsaro a Zamfara, amma ya ƙi zuwa. Sai da duk da wannan cece kuce da ke ci gaba da kasancewa tsakanin gwamnan jihar mai ci da kuma tsofaffin gwamnonin, wato Sanata Abdulaziz Yari da ministan tsaron Najeriya Bello Matawalle, har yanzu abin da talakawan ƙasar ke fata shine ganin an kawar da matsalar tsaro da suke fama da shi na tsawon shekara da shekaru. Fatan 'yan jihar dai a daina wannan cece kucen, a haɗa kai a ceto jihar ta Zamfara, kamar yadda al'umma suka bayyana kan cewa wannan cece kucen fa ba shine abin da zai ciyar da jihar Zamfara gaba ba. Kowa idan ya riga da yayi, to fa kawai ya riga da yayi ne. Kamata ya na gaba su ya kamata su fara ɗaukar matakan da ya dace domin ganin an tabbatar da ingancin tsaro a jihar ta Zamfaran. Ba wai a tsaya a ringa ci gaba da cece kuce, wannan ya faɗa, Abdulaziz Yari ya faɗa, gwamna ya faɗa, tsohon gwamna ya faɗa, ƙaramin ministan tsaro ya faɗa ba.